Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai ziyarar ne don shaida irin nasarorin da hukumar tsaro ta Civil Defense ta samu na kama masu aikata miyagun laifuka a jihar Kano. Da yake jawabi yayin ziyarar, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci manyan laifuka da matasa ke aikatawa ba.
Wannan abubuwa ba daidai ba ne. Ku matasan nan kamata a ce kuna makarantu, kamata ya ce kuna da sana'o'i. Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba. Kuma abin da muke so mu gaya muku shine wannan sabuwar gwamnati ce. Idan waccan ta yi sakaci, mu ba za mu ɗau sakaci ba. Idan waccan ta ba ku ƙwayoyi kun sha, kun je kun yi ta'addanci, mu ba za mu ba ku ƙwayoyi ku sha ba. Za mu yi ƙoƙari mu taimake ku a rayuwa.
Ya ƙara da cewa su fito da tsarin tallafawa masu laifi idan sun tuba bayan an hukunta su.
Wanda ya yi za a yi masa, wanda ya ga nan gaba zai gyara za mu taimake shi. Duk wanda yanzu aka kai shi kotu, idan kun je kotu za ta yanke muku hukunci, kowa gwargwadon abin da yi. Amma taimako ɗaya za mu yi muku, duk wanda aka kai prison ya zauna ya natsu ya ga cewa ya yi dana sanin abin da ya yi kuma yake so ya dawo ya zama mutum, to za mu taimaki wannan mutum. Duk wanda ya natsu ya gyaru, ba za mu wofintar da ku ba, za mu ga yadda za mu sama muku sana'o'i.
Tun da fari sai da kwamandan hukumar tsaro ta Civil Defense Muhammad Lawal Falala ya yi holan masu laifuka daban-daban da hukumar ta kama, inda ya bayyana wasu daga cikin laifukan da suka aikata.
Cikin ikon Allah kuma muka kama wasu masu ƙwacen waya suke da wayannan arms ɗin da ka gani, su uku ne amma sun tsere mu. Wayannan kuma diloli ne na daga muka kama da su ne wancan daga daga ɗin nan su ne muka kama, su ma duka suna wannan wuri a je tare da mu. Wannan kuma His Excellency lokacin da Senator Kwankwaso zai shigo cikin Kano, muka yi intercepting din mutane wayanda aka tare a nan, wayanda muka tara su, to duka wurin su muka karɓi wayannan items din. Kana gani goruka ne da wayannan karafunan da kuma duk layoyin da muka fitar ga jikinsu a wannan lokaci shine muka tara su.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci al'ummar jihar nan su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai don ganin an tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Daga fadar gwamnatin jihar Kano, Suhaib Awal Gogorwa, Premier Radio.